I ain't this life I made from tons. Superstars, yeah, superstars. Buy the bar, yeah, raise the price. Buy the bar. Movie star, bitch, I'm a movie star. Dripping in ice, bitch, I'ma freeze your heart. Ice, ice, ice. All these stats on us to hide a scar. Hide a scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle, I came with the birds. Niggas hate 'cause I made it out of the dirt.
Feeling with the guys that are coming, my boys za ta face, za ta kace in ka taba ka zamo shi. I'm a big boy with a big car. Down to the bar with the ball now. Yo, kada ka da mini ka gaja suka ma baki ka fulawa ɗauka ka je ka zuba mata taki. Yaro mai nasibi yana da abun mamaki. Killing the show sai ka bani maki. Ko ina na je, people call me Sarki Zaki. Riding with the bands, busy play with the mask for the film with the cast at the chicky pump. I go buy chewing gum, no time to waste, man. Call me superstar, I'm a megastar. Hussein Good Free, we yet to go. For the night, pep, I say make put tempo. Tauraron boye babu boye boye. Ni kaɗai nake sa su kuka duk inda na je, ni kaɗai ake ta kira. Kill the shows, mu ne a nan. Ba wani kai sai mu a nan. I kill with the gun, with the gun. I kill with the gun. Like the father, like the son. Superstar on the run. Free boy on the run. My friend, you go run. My friend, you go run. Yeah.
10 racks all in my pockets, 40 racks, 100 racks, I'm riding rocket. 20 racks, my wrist deposit. Shit is custom made. Racks, racks, I'm blessed, I'm being modest. Superstars, yeah, superstars. Buy the bar, yeah, raise the price. Buy the bar. Movie star, bitch, I'm a movie star. Dripping in ice, bitch, I'ma freeze your heart. Ice, ice, ice. All these stats on us to hide a scar. Hide a scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle, I came with the birds. Niggas hate 'cause I made it out of the dirt.
Dance, money, when I make it funny. Got money with the flows, nobody can know me. Batman is a film when I roll. Like a star in the sky, Baba gotta blow. Yo, got money for young process. Come a big man, big boy, I'm a bulky. Na kusa da zafi bani in fasa an kare. Waɗannan gayan ne za su nuna wata waye kamalan tunanin ka ba kai wane ne. Kalin na mabolin dasa da gasa sa filin. Gobe za mu je sharaɗa ba da God willing. I'm a superstar, za mu fasa wurin. Kamar doki da kafa, za mu tasa wurin. Film with the blow, down with the leg, run with the Benz, mess with the me, fun with the cast, it's a prop kind of face. Fans wanna see me, not to the car, now with the sing when I whoa, whoa, whoa.
Superstars, yeah, superstars. Buy the bar, yeah, raise the price. Buy the bar. Movie star, bitch, I'm a movie star. Dripping in ice, bitch, I'ma freeze your heart. Ice, ice, ice. All these stats on us to hide a scar. Hide a scar. All these stats on us won't show who we are. No, straight out the jungle, I came with the birds. Niggas hate 'cause I made it out of the dirt.
Daddy.
Na.
Wai ina momin mu ne?
Momin ku ta je unguwa, za ta dawo anjima, kin ji?
Daddy, wai me isa ne ba mu je boko ba?
So nake ku huta, kuma zan canja muku makaranta an kai da tafi wannan. Kin ji kuma momina? Lafiya, momina?
Daddy, yunwa nake ji.
Yunwa? Ya dai? Kai kuma yana kana rabe-rabe.
Ba komai.
Ka koma cikin, an kawo muku abinci za a kira ka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da asuba.
Barka dai.
A da ban gani 8 ta kusa, har yanzu yara ba su fito ba zuwa makaranta, shine ce bari an zo in ji ko lafiya.
Ni na ce su huta yau. Kaji? Yanzu ina za a iya zuwa a je a samu musu abincin da su ci? Wani wurin sai da abinci ne kake ganin a buɗe yanzu?
To, da yake yanzu safiya ce, amma akwai wani restaurant a wajen gidan gwamna. Sai in je in gani ko sun fito yanzu.
A je a jarraba.
Yes, sir.
Wato principal, wato ina ganin mahaifin yaran nan ya cire su daga makarantar nan ne akan magana program ɗinmu na guidance and counseling da muka yi da shi.
Dama abin da nake ta gudu tun farko kenan. Domin na san in dai an fara wannan fannin na ba na tuntuɓan nan da ba da shawarwarin nan, guidance and counseling, to tabbas wasu iyayen za su cire yaransu daga makarantar nan.
Haka ne.
Yanzu maganar da muke, mun rasa ɗalibai guda uku a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci. Kaga kuma wannan ba fa ƙaramar asara ba ce a gare mu.
Haka ne, amma yallaɓai, ina ganin duk uban da ya san abin da yake ba zai cire 'ya'yansa daga makaranta ba akan yunkurinmu na samar da wannan program ɗin na guidance and counseling a makarantar mu. Abu ne da ya kamata a ce an yi, abu ne da zai taimaki 'ya'yansu, ba wai mu zai taimaka ba, sannan ya taimake su. Ina ganin wannan abin ya kamata a ce ma kowace makaranta ta samar da shi, ba wai mu kaɗai ba.
To haka ne, amma ka sani wannan makarantar makarantar kuɗi ce. Muna buƙatar ɗalibai da yawa, domin kamar kowane ɗan kasuwa yana neman kwastomomi, to haka ma muke buƙatar ɗalibai. Don haka za mu gudanar da wannan makarantar da kula da abin da ya kamata.
Haka ne, na fahimci abin da kake nufi. Ni na ganin duk da wannan abin da ya faru, kar mu yarda wannan abin mu ce mun fara kuma saboda muna tunanin akwai matsala mun watsar da shi. Saboda abu ne da muke tunanin zai taimaka wa al'umma, sannan kuma zai ƙara ɗaga likafar makarantarmu yallaɓai. Kar ka manta yallaɓai, duk lokacin da ka kawo abu wani sabo cikin society, to tilas akwai ƙalubale. Ba farar ɗaya mutane suke karɓar sabon abu ba, dole sai an tirza, sai an ciza. A hankali suna ƙara fahimtarsa, a hankali suna ƙara kusantarsa, har Allah isa su fahimce shi, sannan su rungume shi. Muna samun wannan matsala a society mu, musamman mu Hausawa. Za ka ga cewa abu zai zo mana na ci gaba, amma mu ringa gudarsa, sai lokacin da abin ya guje mana kamar tsakanin bakin teku da nan ƙasanmu inda muke, sannan mu tunanin ga wannan abun ya fa dace mu karɓe, sannan za mu fara ƙoƙarin ya za a yi mu rungumo shi. Lokacin kuma ya zama mun makara.
To haka ne, amma ina ganin kada mu matsa wurin sai lallai iyayen yaran nan sun aminta da wannan tsarin da muka kawo.
To shikenan, za a yi yadda ka ce insha Allahu.
Hip hop muke yaɗawa zango zango. Jarraba ni ake sai ka ce Kuna ina? Lokacin da muke trend, da gas suna ta hustling a ko ina. Kuna ina? Suna da lokacin da muke ɗaura baggy jeans mu ɗaura dura tsaka. Kuna ina? Muke da waya cassette mu sa kiɗa, mu sa kiɗa, kiɗa mu ji a radio. Kuna ina? Hip hop kuna ina? Hip hop, hip hop kuna ina?
Assalamu alaikum.
Saudat, ya na ganki ne ke kaɗai ne haka? Lafiya ko? Ina ƙawar taki take?
Mun rabu da ita ɗazu a makaranta, bata ma san cewar zan zo nan ba.
Ok, to so ki zo na wannan. Zo na, zo na. To, fatan dai ba faɗa kuka yi ba ko?
A'a, ba ɗaya.
Lafiya lau?
Lafiya lau.
Baba, you be bado, this guy, kaga wata fine babe da kake kai baba ko ina aya ne, full option fa. Ya yake?
Kai, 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 stop that nonsense, stop that nonsense few. Ka gane ko? So nan ba wurin wasan ku ba ne kuma stay, this is military zone ne, in ka shigo akwai problem. Maintain, maintain. Ka fahimce ni ko? Yawwa, to ka ci gaba da abin da kake kawai.
Sorry guy, see, ai ban sani ba na ci gaba da gashi.
To ya magana yaron naki?
Wallahi kaga yau na duba makaranta kwata-kwata ban gan shi ba. Sannan na tambaya an tabbatar min da cewar bai zo makaranta ba. Shine ma na zo in gaya maka.
Amma dai lafiya dai ko?
Ni ma ban san me ya faru ba.
Okay, to.
Dama akwai abin da nake so ma in gaya miki, na ji daɗin ma da kika zo ɗin, saboda akwai abokina da yake gaya min akwai wani competition da za a yi wanda ya kamata a ce a siya mishi form shi kan shi ya shiga cikin wannan gasar. Kin ga maybe daga nan za a iya dacewa, akwai masu signing ɗin artist, akwai record label da ɗan dama da za su ɗan zo wurin. So ina tunanin cewa in aka siya mishi wannan, domin wannan waƙar dai da ya rera, kin gane, kika rera min dai irin wannan waƙan, a ce in dai je irin wannan waƙan a wannan wurin, to ina ganin cewa fa za a iya dacewa.
Au, da gaske?
Sosai ma kuwa, maybe ma daga nan kin ga shikenan kawai abubuwa sun buɗe kenan insha Allah, yeah.
To Allah ya tabbatar.
Amin, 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 amin.
Alhaji Dambo, yau na ganka in a bad situation, ba irin yanayin da na saba ganka ba. Kuma I waited all long today a kamfani kuma ban ga ka zo kamfani ba. So shine na ce bari in zo gida to find out ko akwai wani damuwa ne.
Wallahi in gaya ma, mai ɗaki na ce muka ɗan samu hatsaniya da ita tun jiya kuma ta tafi har yanzu ba ta dawo ba.
Yes, wannan shine dama abin da ya kawo ni ai. Because yesterday, jiya ba, bayan na tashi daga kamfani, so na zo gida da yamma, so na ga Hajiya Madina a gida nawa, ita da my wife.
A gidanka kuma shine baka gaya min ba?
Yes, she's even crying, tana yin kuka, tana yin kuka. So I try to find out what is the problem. So I go inside.
Ta zo gidanka amma kuma shine baka kira ni ba tun jiya?
Alhaji, I try your phone so many times. I call, call, na kira, na kira, it's not going through. To kuma Allah ya ga zuciya nawa. Na yi niyya da kota ne mu zo saboda a samu sulhu, but nowhere to be found, Alhaji.
Kana nufin yanzu ba ta gidan naka kenan?
Alhaji, she's not in my house for now. Amma Alhaji, ka je family house ɗin su Hajiya Madina kuwa?
Ba ta je family house ɗinsu ba, saboda iyayenta ba su goyi bayanta ba. Korarta za su yi. Kuma abin da ke ɗaure maka shine this is the first time da muka sami irin wannan hatsaniya har ta kashe wayarta, ba taɓa yin haka ba.
No, Alhaji, at least you have to go there. Ka je ka yi tambaya a gida.
Okay. Okay. No problem. To shi kenan. Eh, ki ce mata Magdalene ce ta kira, in ta dawo ta kira ni. To sai anjima.
Magdalene, ina Madina?
Ah, baka tarar da ita a gidanta ba?
Amma da na tarar da ita gidanta, ba zan zo in tambaye ki ba ko? Wherever she go, kin fi kowa sanin wurin da ta je.
Amma gaskiya a sashinka ba gaskiya ba ne.
You know, let me tell you something. In dai kina ƙaunarta kuma she's your friend, bai kamata ki bata shawara switch off phone ta yi run away ba. This is bad. Kowane irin problem ne ya faru, solution is the answer, my dear.
Haba, in dai har kana kaunata, bai kamata ka zarge ni da kashe auren ƙawata ba, gaskiyar magana.
Ba ina zargin ki da kashe auren kowa ba, amma all I'm saying, solution is the only answer to any problem. Amma bai kamata ta yi run away ba, you know?
Amma ban gane ba. Me yasa ko da yaushe aka samu matsala a gidan aure sai ku nema ku danna ma mata hakkinsu ba tare da dubawa menene ainihin matsalan ba, kawai sai a ce ta koma ta yi haƙuri? Ban gane ba ne, I don't understand.
No. Ba ina cewa ta koma ba fa. Ba ina cewa ta koma ba. I'm only talking about solution to the problem. Ku mata sometimes kuna da problem. Kuna yin aikata laifi da yawa a gidan mijinku. But amma you don't want somebody to take action or to do. All I'm saying, da na gaya miki yadda mun yi a gidan shi, I swear to God, you not talk this thing to me. Alhaji, ina gani kawai abin da ya faru ya riga ya faru fa. Hakuri kawai is the best thing. Kuma a san menene za a yi domin a kiyaye gaba. Yawwa. Kuma Alhaji, akwai shawara guda ɗaya da nake son baka. You know, ka san kamar da ku kuna yin fada Hausawa, ka haifi yaro kuma ba ka haifi halin shi ba. So idan yaro naka yana yin wani abu da bai dace ba, you use your senses, ka yi wayo da hikima da basira a ɗauke shi daga wannan wuri, a canja mai hanya inda ba zai gane ba. But if you press, in ka takura da yawa, wallahi ka ji Bahaushe naku yana cewa itace idan ya girma ba zai lankwashe ba, in ya lankwashe you break, zai karye ko? To wannan shine abin da nake son gaya ma. Ya kamata a dinga sanin abin da ya kamata a yi.
Wato ka san wani abu ne, wasu mutane suna bani mamaki. Ban san me yasa ba sa gane dalilin da yasa wasu iyaye suke jajircewa akan makomar 'ya'yansu ba. Shi yasa suke dagewa akan sai sun ba su wasu irin tarbiyya. Ko don ba su taɓa haihuwa ba ne, ko kuma a'a don ba su san cewa hakkin 'ya'yan nan yana kansu ba ne, kuma irin tarbiyyar da suka wa 'ya'yan shi zai tabbatar da ya za su kasance daga baya.
Alhaji, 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 why you talking like this? Why you talking like this, Alhaji? Well, to amma ina so ka sani, shi wanda bai taɓa haihuwa ba, ba shi ne za a ce bai san yaya zai yi tarbiyyan yara nashi ba, ko yanda zai kula da gida nashi. Moreover ma, you know, sometimes ma wanda bai haihu ba ya fi wanda ya haihu ya tara yara da mata, ba bai san ya zai kula da su ba, bai san ya zai ba su tarbiyya ba, yana yin abu kamar hauka.
Ok, Dakore, ka zo gidana ka gaya min baƙar magana kenan ko?
Ah, no, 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 Alhaji. Ka ba da misali ne, shine ni kuma na ba da example. So wannan, you know.
Na ji ka to. Ina ganin ka riƙe naka misali, ni ma riƙe nawa. Kowa tashi ta fishe shi.
But amma Alhaji, ya kamata in gaya ma, because of my relationship with you, iyali naka, su yara, ana yi ƙoƙari a taimake su ne a rayuwa. Abin da ana kira makaranta career development. A gina tarbiyya nasu in one profession, any profession, Alhaji. So you build that something so that in ya girma, duniya zai alfahari da shi, ya taimaki mutane, ba wai selfish interest naka ba, Alhaji. Kuma this your wife, Hajiya Madina, Allah, you're lucky. You have a very good wife wanda duk mutum yana alfahari ya ce yana da mace kamar Hajiya Madina. Tana da tarbiyya, tana da haƙuri, akwai ladabi, akwai biyayya. But it's like this thing, you push her to the wall, you know. You know, when you push something to the wall, when you reach that wall, nowhere to run, you go fight back. That's wetin happen. So take things easy, Alhaji.
O ṣé gan, na ji, na gode.
Amma gaskiya If not for the great relationship between the both of you, da na gaya mai magana da zai daɗe yana mamaki a rayuwarsa. Me haka?
No, take it easy. You know, sometimes mutane idan sun yi fushi suna fadan abin da bai dace ba.
So what? So? Sai gaya maka magana dan yana cikin fushi? Sai har ya maka gorin aihuwa? Haba, haba. Ai bai yi ba wallahi.
My problem with you shine kina yin rikon abu. You have to take things softly, softly. Sannu sannu ko?
Yanzu shikenan sai a dake mutane shi kuka? Ai ni ba zan yadda ba.
Oh my God. Oh my God.